Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Yaya haka ne wai? Me ke faruwa ne? Na shigo ina ta sallama kuna hayaniya, ya faɗa yana mai ƙarasowa cikin falon. Hafiza ta ƙarasa kusa da shi tana masa sannu zuwa, ta karɓi ƙaramar jakar da ke hannunsa. Mami ta ce, wai ba za ku yi shiru ba ne kuna ji ana magana? Khalid da ke gasawa Kalisa da maganganu masu zafi ya juyo yana wani irin huci. Ya ce, mami, ba kya jin abin da take kira na da shi, wai jahili? Ina ce ko wani ta je yana kira na da wannan sunan sai inda ƙarfinta ya ƙare. Amma da kanta take kira na da jahili, daga yau babu ni babu ita. Ya faɗa da wani irin ɓacin rai yana niyyar fita. Kalisa ɗin ta ce, sai me? Duk mai son ka shine zai faɗa maka gaskiya, kai ba daidai ba, an yi maka magana kana mutane rashin mutunci, to duk abin da za ka yi kai. Kafin ta karasa maganar suka ji rigijib ya yanke jiki ya faɗi bakin ƙofar. Da gudu Alhaji Tijjani ya karasa wurin yana faɗin, inna lillahi, wai me yake faruwa ne? Kun bar ni a cikin duhu, ku faɗa min, kuna so ku kashe shi ne? Kun yi taron dangi a kansa, sanin kanku ne daga ran shi ya ɓaci yake faɗuwa. Dukkanin ku sai na ɓata maku rai, a fusace yake magana. Hafiza ce ta tafi da gudu ta ɗauko ruwa a firji mai sanyin gaske, jikinsa na kirma ya zuba masa a jiki. Duk suka yi cirko-cirko, musamman mami, jikinta yayi sanyi tana addu'ar kar Allah ya sa al'amarin ya dawo kanta. Khalisat koko a jikinta tana ganin zalunci ne Khalid ya aikata kan yarinyar da son zuciya. Dole kuma ya girba abin da ya shuka, gaskiya ce kuma dole sai ta faɗa masa duk irin cin mutuncin da zai yi mata yayi. Sai bayan Khalid ɗin ya dawo ne Alhaji Tijjani ya kalli mami da ke tsaye ya ce, mai ya faru? Mami ta yi shiru, Khalisat ɗin ya kalla ya ce, na ga kin fi kowa zaƙewa kan lamarin, sai ki faɗa min abin da ya faru. Ba tare da wata fargaba ba ta fara magana. Dadi, Khalid sai yayi abu na rashin kyautawa. Sannan ya ce ba za a faɗa masa gaskiya ba. Duba fa ka daɗi, yarinyar nan ta yi masa komai a rayuwa, ta yi masa halacci, ta bar iyayenta saboda shi, shine zai sake ta haka wai saboda tana ɗauke da cikinsa. Alhaji Tijjani ya ji wani iri ya kalli Khalid ɗin da mamaki a fuskar sa ya ce, mai son da gaske ka saki yarinyar nan? Yana wasu irin zufa ya ce, daɗi, me amfanin ta? Na sake ta domin ba zan iya zama da ita ba. Tana cuta ta, na ce ba yanzu zan haihu ba, ta ɗauki ciki. Ban sani ba, yayi watanni a jikinta, dole in ɗauki mataki a kanta. Girgiza kansa yi ba tare da ya ce wa Khalid komai bai, jiya yana kallon mami da ke zaune kan kujera tana kallon su ya ce, kawai saboda ya sake ta za ku taru ku kashe shi? Mami ta ji gabanta ya faɗi, ta san za a rina, ta ce, tun daga shigo ka ji baki na cikin maganar? Hannu ya dafa mata a fusace ce, ban ji bakin ki ba, amma kin tara yaran ki kuna yi masa hayaniya, ina ruwanku dan ya sake ta? Ko kuke zaune da matar ko kuwa? Duk suka yi shiru. Ya kalli Khalisar da ke faman ɓata rai ya ce, kan wannan lamarin zan iya sakin mahaifiyar taku. Wallahi idan kika ƙara zuwa har gida kika ɗaga masa hankali, ba kwa ganin lalurar sa ne? Idan ran sai ɓaci yana faɗuwa, idan ba da ƙarar kwana zai iya rasa ransa garin haka, saboda dukkaninsu kar wacce ta ƙara zuwar min gida idan ta san ta zo da zumar ta ɓata min rai ne. Ke kuma, ya faɗa yana nuna mami da hannunsa rai a ɓace ya ce, aurenki na girgidi matuƙar zaki ci gaba da tara yaranki kuna abin da kuke so wa yaro na, babu shakka zaki sha mamaki, don haka ki kiyaye. Mami ta miƙe ta bar gurin tana kukan bakin ciki, ta san halinsa babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Khalisat da Hafiza jikinsu duka yayi sanyi jin abin da mahaifin nasu ya faɗa kan mahaifiyar tasu. Shi kanshi Khalid ɗin jikinsa yayi sanyi da irin hukuncin daɗin nasa. Yace kowace ta bar man gida yanzu yanzu. Suka miƙe duk zuciyoyinsu babu daɗi suka fita a tare. Ya dawo da hankalinsa kan Khalid ɗin ya ce, mai sun ban ji daɗi ba da ka saki yarinyar nan. Wai shin duk ina son da kake mata ya tafi? Ya ce, daɗi, har yanzu ina son yarinyar, kawai wannan cikin na jikinta ne ba na so. Shiru yayi yana nazarin maganar sai ce, mai son ni kuma tun ba a haifa abin da ke cikin ba na ji ina son shi. Ina son ƙananan yara, ka haƙura ka dawo da ita. Girgiza kansa ya ce, daɗi, ka ƙyale ta kawai, sai na koya mata hankali tunda ta rusa min tsari na. Ya ce, shikenan mai son, yanzu ina yarinyar take? Daga kafaɗa yayi alamun bai sani ba. Shiru yayi, tabbas al'amarin ya zo masa a bazata kuma bai ji daɗin sa ba. Kawai dai zai bi yaron nasa ne kamar yadda yake so. Hannunsa riƙe da wata karamar jakka da ke shaƙe da dala sai shiga gidan. Ganin fuskarsa a murtuƙe sai ta shiga taitayinta, ta lura tun da ya saki matarsa yake mata wannan shan ƙamshin. Hannunsa ta kalla. Tana wani irin murmushi ta karasa tana masa barka da zuwa. Bedroom ɗin shi ya shiga, ta bi bayan su, jakar hannunsa ya ajiye kan bed ya fara kwanta agogon hannunsa. Ta karasa tana faɗin, mai shiga, yau ka dawo da wuri. Ummi, abin da ya ce kenan. Ya aje agogon, zama ya fara cire takalman kafafuwan shi cikin rashin zuciya. Ta sunkuya tana taya shi cirewa, kallon ta yake ransa duk a ɓace. Tsaki ya ja ya fuske kafafuwan shi. Safar ya cire ya watsar gurin yana fita, ta bi shi da kallo na mamaki. Girgiza kanta ta yi tana cizon yatsa, Khalid shegen mutum ne. Ta rasa yadda za ta bulle masa.
Sai butsare-butsare yake mata, jikinta na kyarma. Ta zauna kan bed ɗin, jakar da ya shigo da ita ta fara buɗewa. Zara ido ta yi ganin dalolin Amerika ɗauri-ɗauri, ta yi saurin rufewa jin motsinsa. Tunani take ya za a yi ta kwashi rabanta. Wani mayan kallo take bin sa da shi, tana jin wata irin matsananciyar sha'awar sana ratsa ilahirin jikinta. Yau kusan sati 2 kenan rabon da yayi sex da ita, ko ta nema baya kula ta. Gashi ya riga ya sabar mata da sex, kullum ne sai sun yi. Amma tun lokacin da ya saki matar shi na kusantar ta. Dauke kansa ya nufi mirror ɗin shi, miƙewa ta yi ta je tana shashafa jikin shi, tana lamshe idonta. Cikin kissa da son dole sai ta ja ra'ayinsa ta ce, "Mai shiga, wai laifin wani na shafar wani ne? Na lura tun da ka rabu da waccan yarinyar ka daina bani kulawa, bayan ni kowane umarni ina bin sa. Ya kamata ka sassauta wa zuciya domin tana azabtuwa da soyayyarka." Tana murza kan nipples ɗin shi take wannan magana. Ta sanya harshe tana lasar fatar bayan shi, wani irin yarda yake ji a jikinsa. Gagarumar sha'awa ta taso masa, juyowa yana kallon ta da idanuwansa da suka soma sauyawa. Yace, "Ki ƙyale ni da wannan shirman naki, idan na kusance ki ina fuskantar bacin rai, kawai ki rabu da ni. Yanzu ina neman mafita ne." Jin abin da ya faɗa sai gaban ta ya fara faɗuwa, ta ɗauka ta wuce wannan lokacin. Tunda tana shan magunguna sosai da sosai wanda yake saukar mata da ni'ima. Ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba." Tsaki ya ja ya bar mata gurin, bayan shi ta bi yana ƙoƙarin ɗauko kayansa, ta rungume shi kam tana goga masa breast ɗinta, tana wata irin shashshekar kuka. Ta ce, "Please Khalid, ka zo ka yi kaji, wallahi na gyara kaina sosai, ban sanya kake so na zama ba kuma." Kai tsaye ya ce, "Ki zama irin waccan yarinyar da na saki kawai, shine zan ji daɗin ki." Nasirin ta dago kanta da sauri tana kallon sa, wani irin kishin Nasirin na taso mata. Ta ce, "Khalid, wulakancin ka ya so ma isa ta. Wai me na tsare maka ne kullum zaka dinga ga min maganar da kaga dama? Ni fa ba Hanifa bace da ka mayar da ita takalmin ka ka taka ta ka wuce. Wallahi ni ba zan ɗauki raini ba." Yace, "Kar Allah ya saki ɗauki raini, ni na faɗa miki gaskiya ne, malama." Shatni ka ya sanya a jikinsa ya fita ya bar cikin ƙunar zuciya. Tana kuka ta kira mominta a waya, duk ta zayyane mata abin da ke faruwa. Hajiya Zainab ta ga cutar ta yi yawa, tana ganin ba za a jefa mata yarinya a wahala ba. Tsaf ta shirya ta nufi gidan aminiyar tata. Yanda mami din ta ganta babu walwala shi ta sha jinin jikinta. Suka gaisa babu sakewa sosai. Hajiya Zainab ta ce, "Abin da ya kawo min dama magana ce kan yaron nan Khalid da Nasirin. A gaskiya tun da aka yi auren nan Nasirin na iya bakin ƙoƙarin ta gurin ganin ta yi masa biyayya, amma yaron kullum sake kuntata mata yake. Hajiya, aure fa a jikinsa dan jin daɗi, babu yanda za a yi aje ta a gida baya biya mata bukatarsa. Wannan lamarin ba ta so ba, kuma a gaskiya ki yi masa faɗa ya daina cizguna mata, don hakan zai iya sanya ta shiga wata matsalar. Nasirin da Hanifa ba Hanifa ba ce balle ya ce zai taka ta kamar yadda yake wa Hanifa. Gaskiya Hajiya, ba zan yarda da wannan abun ba." Cikin ɓacin rai ta ƙara shi magana. Mami ta ce, "Haba Zainab, na ɗauka ai da Khalid da Nasirin duk ɗaya suke a gurin ki. Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba. Kamata yi kafin ki zo gare ni kin ƙara kiran Khalid ɗin kin yi masa faɗa. Na san insha Allah zai saurare ki, amma ki yi haƙuri, insha Allah zan yi masa magana, komai zai warware. Ni kaina ina cikin matsala wallahi. Tun lokacin da ya saki yarinyar nake fuskantar matsala gurin Daddy. Kin san dai halinsa, haƙuri kawai nake, amma kar ki damu, insha Allah zan ja masa kunni sosai." Hajiya Zainab ta saki jikinta jin abin da mami ɗin ta faɗa, ta ce, "Ya dai kamata ki nuna masa matsayin Nasirin a gurinsa, ya riƙe ta da kyau." Hira suka ci gaba da yi kafin Hajiya Zainab ɗin ta yi mata sallama ta tafi. Take a sannan ta kira wayar Khalid ɗin, ta ce tana neman sa a lokacin. Cikin natsuwa ya shigo falon, ya nemi guri ya zauna yana gaishe ta. Amsawa ta yi babu yabo babu fallasa. Ta ce, "Yanzu nan momin Nasirin ta bar gurin nan." Ya ce, "Mami ta kawo miki ziyara ne?" Ta ce, "Kai ta kawo ƙara mai sun. Wai me kake so ne? Ya kake so ne ka zama a rayuwarka? Ko so kake ka ɗora min ciwo ne? Kana kallon rashin kwanciyar hankalin da nake ciki tun lokacin da ka rabu da matarka, bana cikin natsuwata. Dan Allah ka bar ni na ji da abu guda mai son." Sun koyar da kansa yana mamakin maganar ta. Tace, "Me Nasirin ta yi maka kake cizguna wa rayuwarta?" Idan kansa yana kallon ta, tace, "Tambayar ka na yi, ba cewa na yi ka kalle ni ba." "Mai me tace miki na yi mata?" Ya faɗa da mamaki a tare da shi. "Mahaifiyarta ta ce baka bata haƙƙinta na aure, kuma kana ɗaga mata hankali a gidan." Ya ce, "Mami haka ta ce miki?" "Kwarai kuwa." Wafai yana jin zafi cikin ran shi ce, "Mami, ni ne ya kamata na kawo ƙarar yarinyar, amma ni ta kawo ƙara." "Mami, ki bar maganar kawai," ya faɗa yana jin wani dunkulallen abu irin na ɓacin rai na taso masa a zuciya. Ta ce, "Ba zan bari ba, domin ina so in sasanta ku ne." Shiru yana nazarin maganar kafin ya ce, "Mami kwata-kwata ba ta gamsar da ni fannin auratayya, sannan bata iya girki ba. Na ce mata ta je ta nemi magani, ta ki, duk a bushe take." Mami ta ji kunyar maganarsa, amma sai ta rage ta ce, "Ita waccan yarinyar mai yasa baka kawo sukar ta ba? Ko kuma dan ita kana son ta?" Ya ce, "Mami, ki bari kai." Ranta ba ta ce, "Ba zan bari ba mai son, sai ka faɗa min gaskiyar lamarin." Ya ce, "Mami, gaskiyar lamarin shine yarinyar shi ta fi ɗauke min bukatuna, shine gaskiya.
Mami ta yi shiru tana nazarin maganarsa. Ta ce, shine kuma kake mata wulakanci, me yasa ba za ka ƙyale ta ta ji da abu guda ba? Shiru yana shafa sajen shi. Mami ta shiga yi masa faɗa sosai gami da jan kunnen kar ka ƙara wulaƙanta Nasirin ɗin, matakar yana son ya ga kwanciyar hankalinta. Ya ce, shikenan mayin, ba zan sake ba. Sun ɗan jima suna hira kafin ya yi mata sallama ya tafi. Mami ta kira Hajiya Zainab a waya. Ta ce faɗin ƙorafin Khalid ɗin tilas Hajiya Zainab ɗin ta karɓa, ta sanya mai jidda ta nemo mata magunguna masu tsadar gaske na sha da na cusawa, ta nufi gidan Nasirin ɗin. Ranar Nasirin ta ɗauki magani kamar hauka, aikuwa gaban ta ya dinga yoyo ina zubar da ruwa. Khalid ya samu abin da yake so, a kwana ana abu ɗaya. Alhamdulillah, Hanifa ta samu sauƙi sosai, take cikin kwanciyar hankali da samun kulawa ta kowane ɓangare, don Alhaji Lawan ma yana ba da tashi gudunmawar. Haka nan iyalinsa duka sun zo sun duba jikin Hanifar, sun tausaya mata sosai, kowa da irin abin da zai faɗa akan lamarin. Gabaki ɗaya dai laifin sun ɗaura shi ne akan ta. Ta ji ta karɓa kuma ta yi nadama. Ita kanta Allah Allah take ta haihu ta je ta ga iyayenta domin ta nemi gafarar su ko ta samu sassauci a zuciyarta. Duk da cewar suna waya da Haruna yana faɗa mata dukkanin abin da yake faruwa a gidan, hakan bai sa ta samu nutsuwa kamar yadda take buƙata ba. Tana so kawai ta je ta yi tuzuli da Abu da amminta. Maganar dai da ke damunta na Inno ne, inda Haruna yake faɗa mata cewar Inno nan ta ci alwashi a kanta na cewar ko ta dawo gida to ba za ta zauna cikin sa ba, domin kar ta koya wa 'yan matan da ke cikin gidan ɗabi'unta munana. Ranar da Haruna ya faɗa mata wannan maganar, yini ta yi tana kuka. Abubakar ya ji babu daɗi a ran shi, dan ya gargaɗi Haruna kan ya lura kuma ya san irin maganar da zai dinga faɗa mata saboda yanayin halin da take ciki. To shi ma Haruna ya yi da ya sanin faɗa mata maganar. Tun daga sannan idan ya kira wayar ta yana sa ta dariya ne da turo mata hotunan Abu wanda yake ɗaukar sa bai sani ba. Hanifa ta yi ta kallon mahaifin nata tana hawaye. Cikin Hanifa wata 9 da kwana 10 haihuwa ko yau ko gobe. Duk wani shiri na haihuwa ana yi, ummansa Aslamiya da ta ji motsi za ta ce, idan kina jin ciwo ki yi magana, kar ki yi shiru. Hanifa ta ce to. Wani lokacin kuma sai dai ta yi murmushi kawai, ita kaɗai ta san irin azabar da take sha. Lokaci lokaci takan yi kuka idan ta tuna ita ma haka aminta ta sha wahalar ta a ciki. A cikin lokutan ne kuma tunanin Khalid da irin izayar da ya yi mata ya tsananta a gare ta. Idan ta tuno sai gaban ta ya yanke ya faɗi, kwata kwata ba ta so ta rufe idonta ta hasko fuskar azzalumi bakin maciyin amana. Wata irin tsana ta yi masa mara misali, tana ganin a duniya ba ta da babban makiyi kamar shi. Ya ci amanar ta, ya ci amanar soyayyarta. Shirye-shiryen tafiya Amerika yake kawai, wani wasa da za su yi tafiyar su biyu za su yi shi da Mafsan da alakar su ta yi ƙarfi sosai. Kwata-kwata ba sa saka Abubakar cikin harkar su, shi ma baya shiga saboda abubuwan da ke gaban shi sosai sun yi masa yawa. Ba sosai yake zama ba, yana yawan zuwa Dubai, Saudiya ɗauko kaya, amma baya wuce sati 2 ya dawo. Shi yasa bai san abin da yake faruwa da su ba. Wani lokacin kuma sai dai ya tsinci maganar a gari ko cikin kasuwa. Duk dai a tsakankanin lokacin Khalid ya sake sakin wata waƙar shi mai taken maƙiyinka na gindinka, makusancinka macucinka. Sosai ya zuba cin mutunci haɗe da gori cikin waƙar. Kana jin yanayin taken waƙar ka san da biyu aka yi ta, saboda yanda yake zubar da habaici. Akwai wani baiti ma da ya ambaci sunan Abubakar ɗin, amma ba kowa ne zai fahimta ba, don suna ne da suke kiransa iya su ya su su ɗin ma ba sosai suke kiransa da shi ba. Ƙofa Abubakar ya saurari waƙar ya cika da mamakin halin rashin mutuncin Khalid ɗin. Girgiza kansa kawai yayi, ya san kai zai yi abin da ya fi haka don ba shi da kirki ko kaɗan. To haka dai waƙar ta zaga gari, hatta su Hanifa suna da audio ɗinta, amma su ma ba su fahimci wanda ake ciwa mutunci cikin waƙar ba. Yana zaune gefen cikin shiri, yana sanye da wasu suit masu bala'in tsada wanda suka karɓe shi sosai. Yanzu ya tsani wannan uwar ƙibar da ta shirma, kullum kamar hura ta ake yi. Jikinsa ta makale tana shafawa, ya aje kwaf ɗin yana ya mutsa fuskarsa. Ta ce, "Honey, dan Allah mu tafi tare please, wallahi zan yi missing ɗinka sosai. Mu je, na riga na saba da jinka a jikina." Ya ce, "Dole ki haƙura ki yi zaman ki a gida, don babu inda zan tafi da ke. Dube ki, kin yi wata banzar ƙiba mara kyau." Ta ce, "Wai Khalid, me yasa kai ba a yi maka gwaninta ne?" Tsaki ya ja ya ci gaba da lasa wayarsa. Ta ce, "Saboda tablets ɗin da kake bani ne fa na yi wannan ƙibar. Kai kanka ka san da ba haka nake ba." Kallon ta yi da gefen ido ya ce, "Babu wani tablet, dama can kina da jikin girma ne. Ni ba zan tafi da ke America kina da wannan kibar ba, kina so a yi min dariya ko?" Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Saboda ka je da dodo sai a yi maka dariya. Me da ni muni ko? Me su ma ai suna da masu kibar a can, wannan kawai sharrin ka ne." Dariya ya sanya yana kallon ta ya ce, "Ki yi ƙoƙari kafin in dawo ki sabe, gaskiya ki bar nan, kibar nan tana bani haushi." Nasirin ta bi shi da kallo, zuciyar ta na yi mata zafi, wai ya za ta yi da gaina ba shi da mutunci ta kowane fanni. Khalid kuwa yana fita Mafsan na isowa, don haka direba ya ja su cikin mota, kai tsaye suka tafi airport. Lokacin ne kuma naƙuda ta kama Hanifa. Umman sa Aslam ya hankalin ta ya tashi take ta san Ya Aslamiya ta kira Abubakar ɗin a waya, ya bar abin da yake ya shigo gidan cikin tsananin tashin hankali. Lokacin Hanifa har ta soma galabaita, kana ganin yadda take gumi da cizon yatsa zaka fahimci haihuwa kusa take. Suka taitaye ta suka sa a mota, kai tsaye asibitin Dr. Mansur suka nufa. Take bar abin da yake suka tsaya kanta shi da abokanan aikinsa. Yanayin girman jaririn da ke cikin Hanifar ya tsorata har sosai, dan tana nishi ta daina, ya dawo san bata da ƙarfi ko na kwabo. Ga kan bebi ya dosu amma babu ƙarfin yin nishi. Dakta hankalinsa ya tashi, wata nurse ta ce, "Dakta, ina ganin kai ya ƙara girma gurin ya buɗe, insha Allah za ta haihu, ba sai an yi mata tiyata ba." Dr. Mansur ya ce, "Shawarar ki ita ce a bar dubawa, domin idan ba a yi hakan ba cikin gaggawa to babu shakka tana iya shiga matsala." Da sauri nurse ɗin ta je ta ɗauko kayan aiki. Lokacin Hanifa komai nata ya shiga, sai kalmar shahada take, hawaye na zubo mata. Shikenan, ashe dama ta yi sallama da iyayenta, ashe rabuwar kenan, ashe dama ba ta da rabon neman gafarar su. Hawaye take tana nana ta kalmar shahada. Ba ta gane me yake faruwa har nurse ɗin ta buɗe gurin ta fara aikin ta cikin hikima da dabara irin nasu. Tana yi tana matsa cikin, tana buɗe gurin, take kan bebin ya ci gaba da fasowa yana fitowa a hankali har Allah ya sa wani irin wawan nishi ya zuwa. Hanifa ta riƙe gadon da take kwance tana yi, take bebin ta fito tana tsanyara kuka irin nasu na jarirai. Hanifa ta dinga sauke ajiyar zuciya tana gode wa Allah. Dakta ko da nas ɗin mamakin girman bebin suke, lafiyayyar yarinyar. Take dakta ya karɓe ta ya fita da ita nan da cikin tawul, wata nurse ya mika wa ita domin a gyara ta. Hamdala kawai yake wa Allah. Hanifa ta yi lamo tana lumshe idanta, tana jin wani irin sanyi na ratsa jikinta. Wai ita ce ta haihu da Khalid masoyinta wanda ta kwallafa ranta a kansa. Ta guji iyayenta saboda shi, saboda kawai ta ɗauki cikin sai ya sake ta, ya tozarta ta, ya wulaƙanta ta a duniya. Ganin tsakaninta da shi sai a lahira, domin zuciyarta tana jin ba za ta taɓa yafe masa ba. Bebi kuma kamar yadda ya faɗa baya so, ita tana son abinta. Za ta riƙe, Allah ya raya mata shi cikin aminci. Muryar nurse ɗin ta ji tana faɗin, "Sannu, kin ji ko? Jiyo in gyara ki tun wuri. Ai an yi mai wuyar tun da kin haihu." Hanifa ta jiyo tana gyara kwanciyarta. Nurse ɗin ta yi murmushi tana faɗin, "Wai kin san ma abin da kika haifa kuwa?" Hanifa ta yi shiru, kunya take ji. Nurse ɗin ta ke, "Kin samu baby girl katuwar gaske, gaskiya kin yi ƙoƙari, yarinyar ki kyakkyawa kamar ki." Wani irin murmushi ya kubce mata tana kallon nurse ɗin ta ce, "Da gaske mace na haifa?" Ta ce, "Ƙwarai ko." Hanifa ta dinga jin daɗi na ratsa ta, tana son yarinya mace. Take wani irin ƙaunar yarinyar ya shiga zuciyarta. Nurse ɗin ta ce, "Babu shakka gabanki ya buɗe sosai irin wanda ba a so, amma insha Allah yanzu zan haɗe miki wurin, sai ki kula sosai da gurin. Kuma a gaskiya karki ƙara bari mijinki ya dinga gwada ƙarfin shi akan ki, sai kin samu sauƙi sosai da sosai. Wurin ya haɗe, idan ba haka ba zai sake buɗewa." Hanifa na hawaye ta ce, "Insha Allah zan kula, nagode, nagode dakta, Allah ya saka miki da alkhairi." Nurse ɗin ta ce, "Karki damu, aiki na ne ai." Hanifa ta sanya dauriya da jarumta ta tsaya, nurse ɗin ta ɗinke ta tsaf, sannan ta haɗa mata ruwan wanka, ta kama ta ta kai ta toilet da kanta ta taimaka mata ta yi wanka, tana ba ta shawarwarin kan yadda za ta kula da jikinta har ya dawo normal. Shigan su jirgi da minti 10 kira ya shigo wayar shi, yana duba ya ganin ba Abubakar. Tsaki ya ja ya aje wayar har ta katse. Mafsan ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Wannan dan iskan ne." Kafin Mafsan ya ce komai kira ya sake shigowa, sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka. Abubakar ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Khalid, barka da asuba." "Barka da," ya faɗa murya a sama. Abubakar ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya sauke Hanifa lafiya, ka sami baby girl. Guy, baka ga yarinyar ba? Wallahi kamar kayi kaki aka tofar, yarinyar kamar ku ɗaya." "Sai me kuma?" Ya katse shi a fusace. Abubakar ya ce, "Sai ka zo ka ga yarinyar ka ta ji dumin ubanta." A dage ya ce, "Kai ma ubanta ne, ka je na bar maka ita kai da uwarta." Inda ya faɗi maganar zaka fahimci zuciyarsa a tunzure take. Kafin ma Abubakar ɗin ya ce komai ya kashe wayarsa. Zuciyarsa na wata irin tafasa, wato dai yarinyar shi ta ci galaba a kansa sai da ta haihu da shi. Sai da ta rusa masa tsarinsa. Ya kalli Mafsan da ya ji duk abin da ya faru ya ce, "Ba ni sigari, zuciya tana iya tarwatsewa yanzu." Ni Abubakar ya faɗa wa Hanifa ta haihu, ya faɗa da murya a shaƙe. Mafsan ya ce, "Duk na ji abin da ya ce, ka rabu da ɗan iska kawai." Sigarin ya miƙa masa bayan ya kunna masa, zuƙa yake yana fasar da hayaƙin ta baki ta hanci, wani irin huci yake yana harbin iska. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.